Tsokaci dangane da cece kuce da na ga ana yi game da wasu bidiyo da yake yawo a media game da wasu malamai da ke cikin malaman Saudiya da aka nuna su suna ɗan yin rawa da wata munasaba da ya ɗan taso. So a taƙaice ina so zan ɗan duk da cece kucen da ya taso a nan Najeriya, wanda aka yi ta magana kan Sheikh Kabiru Gombe dan ya halarci wani walima na 'ya'yan Kwankwaso da kuma Tahir Mangal, wanda ya jawo maganganu mai yawa. So a taƙaice dai za mu iya cewa shi al'amari na abin da ya shafi malamai ba dukkanin komai ba ne idan aka same shi ya zama an samu malamai da zamiya ko wani abu makamancin wannan yake zama abin koyi ko kuma yake zama rushe alkhairansu baki ɗaya. Na farko dai idan mun same su da kuskure, na farko mukan wato ainihin nema musu gafaran Allah subhanahu wata'ala, sannan mu juya baya dangane da barin koyi da wannan abin. To dama saboda su ai dama wato ainihin ba ma'asumai ba ne, mutane ne, ana iya samun su da kowace irin zamiya da zilliya. So wannan akwai ɗaya daga cikin malaman Saudiya da ake cewa Sheikh Aid Qarni, wanda yana ɗaya daga cikin malamai da suka shahara sosai. To in kun lura a cikin bidiyon za ku iya ganin shi da wasu ɓangare na wasu malamai suna ɗan rausayawa kamar yadda muke faɗa da Hausa. To abin da nake so in tattauna a kai shine a taƙaice, shi tattauna irin wannan al'amari ba da daɗi, amma sai dai akwai buƙatan ka yi magana a kai saboda mutane su san abin a ilmance. Saboda babu wani abin da addini ya bari face sai da ya tattauna a kai, ko kuma ya faɗi halaccinsa ko rashin halaccinsa, ko ya faɗi illarsa ko rashin illarsa. Domin Allah ya ce wa kullu shay'in fassalnahu tafsila, komai mun fayyace shi, mun rarrabe shi rarrabewa, mun fayyace shi don kowa ya gane ayoyinmu. To saboda haka a nan wajen za mu iya ce menene hukuncin kai ba ma malamai ba, dukkanin ma mutane, sawa'un aure ne ko ba aure ba, menene hukuncin mutum ya yi rawa, sawa'un mace ne ko namiji, yaya hukuncin mutum ya yi rawa? To shi hukuncin rawa daga cikin kamar misali tafsirin Imam al-Qurtubi ƙarƙashin ayar da yake cewa la tamshi fil ardi marha innaka lan takhriqa al-arda wa lan tablugha al-jibala tula. Ƙarƙashin tafsirin Imam al-Qurtubi akwai ɗaya daga cikin malamai, Abul Wafa bini wato ainihin Aqil, ya nassanta cewa wannan aya ya nuna cewa rawa haramun ne karara, domin kuwa ba yadda zaka kawo babin wala tamshi fil ardi marha baka kawo wata maganar rawa ba. Da wannan nassin wannan aya ce ya nuna cewa duk wani nau'i na da yake nuna alama na jiji da kai ko wani al'amari makamancin wannan yana nuna cewa haramun ne. Sai ce wannan aya tana nuna cewa duk abin da ya shafi jiji da kai ko kuma wani al'amari da ya shafi ƙasaita ko kuma wannan al'amari yana iya shiga babin haramci. Ɗaya kenan. Na biyu kuma akwai wanda suna ganin cewa rawa sifa ce ta mata, ko da kasanto cewa ba wai an halatta su ma wa mata ba ne kai tsaye. Kamar Uthaymin rahmatullahi alai an tambaye shi dangane da abin da ya shafi rawa, ya ce shi a wajensa yana ganin makaruhi ne, bai kai babin haramci ba, ma'ana bai kai babin da za a tsananta ba. Ya ce ya kasance shi kanshi ya kasance a farkon fatawarsa yana wato ainihin sassautawa dangane da rawa, ba wai dan yana halatta ba, sai dai bai fiye matsawa ba. Wato muhallin shahidi abin da nake so ku gane shine akwai abin da wato bai kai matsayin a yi cece ku ce a kansa sosai ba. To amma su malamai idan sun yi, to su sai ga an cece ku ce a kai saboda kasantuwar sifar su ta addini, musamman yadda ake ganin malami ko yaya ya samu zilliya za ka samu ana ta maganganu a kai, munafukai za su yi ta tattaunawa, za su manta alkhairansa. Misali kamar Sheikh Kabiru Gombe, akwai kurakurai cikin rayuwar malamai, to amma ba ka taɓa haɗa daidansa da kuskurensa waje ɗaya ka ce kuma a bisa zahirin abin da ya bayyana mana ka ce daidan kurakuransa kai da kake gani ya fi daidansa yawa. Wannan kan bai yiwuwa.
Dole za ga cewa daidansa da yake yi ya fi kurakuransa yawa bisa abin da ya bayyana. Dama nahnu nahkumu biz-zawahir wallahu yatawalla sarair. Mu muna hukunci ne da abin da muka gani, amma Allah subhanahu wataala shi yake wa jibintan abin da ya buya ya hukunci mu bawa. So a nan wajen sai Usaimin ya ce to amma da jawabi ya zo min da na yi tambaya dangane da yadda wasu suke yin rawan ta yi da za ka ga mace ga ta nan tsaliliya ta zo ta bayyana tsaraicinta, ta bayyana al'auranta, wanda abubuwa da dama za ka ga wanda in ana yi na rawa akwai alama na motsa sha'awa a cikinsa, wanda mafi kaso mai yawa na zina da yake yaɗuwa cikin al'umma yana farawa daga rawa ne. Shi ma ɗin wanda suke cewa makaruhi ne, da suke cewa ba ma a tsananta ba, shine rawan fa da ya kuɓuta daga kiɗa da waƙa, haka kawai mutum ya ɗaya rawa, shine wasu malaman suke cewa shine ma ka iya cewa makaruhi, bai kamata mutum ya ba. Kamar misali malamai irin su Abu Hanifa da Imamu Ahmad da Imamu Shafi'i da Malikiya sun tafi kan cewa rawa makaruhi ne, saboda dalilin da sai sa suka faɗa cewa an karhanta shi saboda akwai nau'i na rashin mutunci a cikinsa, akwai nau'i na rashin kunya a cikinsa, akwai abubuwa da yake zubar da mutuncin mai yinta. Misali kamar mutum ya tashi yana rawa a gaban surukansa, duk da kasanto wasu al'adun ko a gaban surukanka wannan, kamar misali al'adar Yarbawa, su rawa a wajensu ba aibu ba ne. So kaga ana, amma in ka duba al'adar Bahaushe, rawa gaban surukai aibi ne, saboda al'adansa yana da sirki da addini sosai. To idan muka duba a nan wajen za mu fahimci cewa wayannan malaman guda uku, fuqaha'u da wasu ɓangare na Shafi'iyya da kuma Malikiya da Hanabila da Hanafiya, sun tafi akan cewa rawa dalilin da yasa suke ganin cewa ya zama haramun, ya zama makaruhi, kasantuwarsa akwai nau'i na zubar da mutuncin mutum. Duk mutumin da ya wuce ga aka ga yana rawa, to akwai ke zuba kimarsa. Misali kamar wayannan malaman kaga bai kamata a ce an gansu suna yi ba. To idan muka duba kuma a wasu dalilai da wasu ke kawowa, kamar misali hadisin mutanen Habasha nan da suke ta wasa da takobi suna dan rawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam dinga kare na Aisha. To wasu sun kawo hujja dangane da wannan hadisi cikin hujjoji dangane da batun maganan abin da ya shafi karhanta shi rawa. Amma wannan kaɗa'an bittifaƙi gaba ɗaya game da abin da ya shafi rawa gaba ɗaya da kiɗa da waƙa, wannan haramun ne, saboda ita kiɗa da waƙa haram ne. Ko ma ba a yi rawa ba, jin kiɗa da waƙa haramun ne. So bare kuma idan an saka rawa a ciki a samu cakuɗe ne maza da mata, to su fa wanda suke ma maganin cewa makaruhi ne shine abin da ba maza a ciki, ba cakuɗe ne maza a ciki, ba kiɗa ba waƙa. To kuma kaga mutum zai rawa ba waƙa ba kuma kiɗa, da kaga ko da za ka ga ana rawa, misali ka gwada cire sautin kiɗa ka bar shi silent, kaga mutanen za ga suna maka kama da mahaukata mahaukata haka, saboda abu ne wanda yake mara yiwuwa a yi rawa babu kiɗa babu kuma abin da ya shafi waƙa. To wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da nan ce zan hakaito mana. Sai dai abin da ya kamata mu sani shine har kullum ya zama na cewa mu zama masu uzuri, kar mu zama masu yin hukunci. Misali za ka iya zuwa ka je ka karanta labarin sahabbai da wasu abubuwa da yawa da za ka ga wanda aka cewa idan mun ji mu yi shiru. Amma ko shakka babu idan ka bi al'amarin baka dubi alkhairinsu ba, za ka ji mutuncin wasu sahabban, za ka ji ya zube maka misali. Amma wanda mai imani ba zai taɓa yarda da haka ba. To amma kaga kenan da yake zaka fahimci cewa ba ma'asumai ba ne. Suna iya yin daidai, suna iya yin kuskure, amma sai dai daidan su yafi wa kuskuren su yawa, yasa ake cewa mu musu addu'a. Wallazina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina allazina sabaquna bil iman. Allah ya ce wala taj'alu fi qulubina ghilla lil ladzina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Kaga kana musu addu'a saboda kasantuwan alkhairan su, ba wai ba sa laifi ba ne. Akwai laifuka da dama, kamar guduwa a wajen yaƙi sahabbai sun yi, an samu wasu daga cikin su sun sha giya, amma kuma me zaka iya misali hukunta su da abin da Allah subhanahu wata'ala bai hukunta su da shi ba, da ya ce ya yafe musu.
A taƙaice, a cikin wannan al'amarin, mu zama masu taka tsantsan da abin da bai bayyana mana ba na mutane, kawai mu yi hukunci da abin da ya bayyana mana, mu hukunta mutane, mu rushe su. Wallahi akwai kuskure sosai. Yana da kyau ya zamanto cewa muna aunawa nan yayi malai yayi kuskure, Allah ya yafe masa. Inda ya daidan kuma sai a ɗauka aiki da shi, inda ya kuskuren kuma sai kuma a kauce masa, a bashi kuma a yi masa addu'an Allah ya ƙara kiyaye gaba. Wannan ga shine dan tambihi da zan yi. Wallahu ta'ala a'lam. Assalamu alaikum.